Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 84. Na ce, ashe bai da daɗi kike yi haka ɗin, don haka a gunki na ga hujjar 'yan ƙauye ne ma na koya. Na gane nufi ke, wato ki shige min gaba akan komai a gida da wurin miji ko? To na gane shi ne manufarki. Murmushi na ce, wannan da yau ba za ki taɓa ba sai abin da muka baki, kamar yadda ke muna mu ma idan ya kawo yaran shi abu. Na juya inda yake yana surutu da yaran shi kamar bai ma san muna yi ba. Na ce, sanda dawa ya aiki da jama'a. Yana ɗago yana kallo na ya ce, kun gama fitinan kenan ko ku ba kwa ma jin kunyar faɗa kullum a gaban yaran ku? Sai yaushe za ku girma ku daina wannan halin haka? Ne da nake buɗewa ban yi magana ba, na fara fitar da abin da ya sayo musu. Chips ne da corns da su biskit, sai kaza gasassa guda uku masu zafi sosai na Mr. Big. Tana tsaye har lokacin tana kallon na. Na ce, Atika, ɗauko plate a kitchen. Ya miƙe da sauri ta tafi, sai ga ta da plate guda huɗu a hannunta. Na fara yanyanawa, na kasawa yaran guda biyu, na bar muna ɗaya, mu uku, ni da ita da shi. Shi ma na kasa mana shi daidai. Na ce, karɓi Junior, ba maman Isa ta ɗauki nata, ka kawo mana namu nan ni da Daddy. Na shiga raba musu sauran kayan yadda ya dace. Na zata za ta fi ta ki karɓa tunda ban raba yadda take mana ba. Dan kaza ɗaya take ɗauka ita kaɗai da ƴarta, haka ma sauran tarkacen sai abin da ta ba mu za mu gani. Na ce ma Aisha ta saka mana nama a oven kada ya sanyi har Daddy ya fito wanka sai mu ci nama. Sun gama ci da lokacin sallah ya gabato, mazan suka shiga alwala kafin mahaifinsu ya fito su tafi sallah. Shiri na nai sosai, na fito falo na zauna ina jiran dawowarsu. Na muke da sauran 'yan matan muna hira, sai ga Isan ta fito tana cewa da ni, "Little mom, wannan sauran chips ɗin ya rage, ki bani." Na ce, ai duka na raba muku, sai dai na baba zan ƙara miki don ban ga ya ci sosai ba. Shi in na ɗauko na bata, ta ce, "Thanks, mom." Ta juya ta tafi abinta. Tun a nan ta fara ci tana wucewa. Aisha ta ce, bata saba idan an kawo ta ta kwashe mata, bata saba idan an kawo ta ta kwashe ba. Na ce, ai ubanta ya siyo shine nufinta. Sai ga su sun dawo daga sallah, still akwai leda a hannun Junior. Shi dai Daddy baya gajiya da sayo yaran shi abu. Kuɗi kaɗai ne baya yadda ya ba su a hannunsu, haka ma bai bari wannan wani ma ya ba su kuɗi domin su kashe da kansu. Na ya zauna ya ci abinci, shi yaran na bashi wurin cin abin da suka so a bakin masallacin da suka tafi sallah da mahaifin nasu. Mun ɗan taɓa hira a wurin, duk da ba wani hira ba ne ba sai can. Duk da ba wani hira ba ne can, sai akan yaran shi ne aka yi magana, inda yake cewa yana sa a saka baba ƙarama a makaranta. Na ce, tun yanzu? Ya ce, to uwar shi ne ta magana. Na ce, anti? Ya ce, ita mana, yana da wata uwa da za ta ba da umarni haka ne in ba ita ba. Jiya muna waya take faɗa min ya kamata a sa shi a makaranta haka nan. Da ta ji muryar shi na ce, Allah ya ba da sa'a. Ya ce, amin. Ni dai ban so a sa shi ba a wannan lokacin, na so sai ya ɗan ƙara girma. Amma yanzu me zai ci tunda ta nuna concern ɗinta a gare shi? Alama ya ƙara nuna ta yi matuƙar sakowa kenan yanzu ai da muke da don da za mu dawo har da kayayyakin sawa ta saya musu da na ɗinki ta yi musu tare da yaranta wani zuwa sallar Juma'a ne. Na kwashe kayan lokacin har ya miƙe zai shige, don na san ba kwanciya zai yi ba. Zai shiga intanet ne ya yi aiki a laptop ɗin shi, wanda haka ya zama mai jiki kamar kullum. Kafin ya kwanta sai ya yi wannan halin. Ban shiga wurin shi ba sai da na gyara tsaf kamar kullum. Na samu har yaran su yi barci, na tada Aisha da take ta kashe wuta tare da rufe ƙofa, na nufa ɗakin. Bayan na kashe komai na wuta na falon. Na same shi zaune kamar yadda na yi tunani ɗin, ya ɗago ya ji shigowa na yana cewa, yaran sun yi barci ne ko? Na ce, tun da suka kwanta sun yi barci ko? Na ɗan yi abin da zan yi a ɗaki, na samu wuri na kwanta. Sai da ya gama ya tashi ya ɗan shiga ban ɗaki, bai jima ba ya fito daga ban ɗaki ya shirya ya hau kan gadon, lokacin har barci ya fara ɗauka na. Ya ɗan rungumo ni zuwa jikin shi, sai na buɗe idanuwa na yake cewa, Rama, na ga yanzu ke ma kin fara iya fita. Ba na son wannan fitinar da kuke a gaban yara, suna jin ku suna kuma kallon ku, hakan bai dace ba gaskiya, kamar kuna koya yaran wani hali ne na daban. Na ce, insha Allah za a gyara, amma ita ma ai a mata magana, abu ba abu ba za ta ɗauke shi da zafi kamar ko da yaushe a jirace take da ni. Ya ce, kuke dai jirace da juna, ni dai na ce a bari, ba na son irin hakan da kuke a gaban yara, don girma suke suna ganin abin da kuke. Shiru ne ban yi magana ba, ya kai hannun shi akan jikina ya fara ɗan taɓa ni. Na san ba komai zai iya ba, sai kawai na lumshe idanuwa na ina jin abin da yake min. Na ji ya ce da ni, Rahama. Na amsa da na'am. Ya ce, juyo yau ki ga bebin ki abin da yake. Na ɗan juyo don ganin abin da yake nuna min ɗin. Da sauri na kawar da kaina gare shi. Rana da ya komi yawa kana tsakaninmu, don sai da na ga sai da gani yana da sauran matsala. Yadda da ya gama na je na mai da numfashi, sai faɗi yake, alhamdulillah ya karɓa, Allah ya karɓa mana addu'ar miya. A raina na ce, a haka cikin wannan irin wahalar da ba zan iya cewa ga abin da ya kawo mana sanadi ba, sai dai na ce Allah ne yake yanke mana wannan wahalar kawai. Ƙarfin hali irin na maza, da safe ma sai da Daddy ya sake nema na. Abin da ya wakana daren jiya shi ya ƙara faruwa da shi. Dan na bar shi a kwance na fita gurin yara na. Na samu Haidar ya kuka sosai, dan Aisha ta ce tunda asuba ya farka yake wannan kuka. Da sauri na isa wurinsu na karɓe shi. Ya kuka sosai, sai ajiyar zuciya yake sakewa don kukan da ya sha din. Na zauna na fara bashi nono, da ƙyar na samu ya kama nono ya fara tsotso.
Ina sauke ajiyar zuciya irin na yara. Bai jima barci ya ɗauke shi, sai da ya nisa na cire mai nonon da shimfiɗe shi, na shiga na wanka, na fito zuwa kicin. Abin ya zama kamar sabo gun Daɗi, don kafin na fita girki, duk da baya jin daɗin jikin shi, amma sai da na ɗan wahala a gun shi. Wannan kenan. To Monday na shirya, na jawa Aisha kunne sosai kan Hindatu kada ta kula da ita, su zauna a ɗakin su inda idan sun gama girki. Daɗi da kanshi ranar ya kai mu tare da yaran har baba da za a saka a school ɗin, a bisa umarnin anti da ta bayar a kan shi. Ni suka fara saukewa suka wuce. Hindatu ko da muka bar gidan bata fito ba a lokacin, tana ɗakin da tana barci. Na dai faɗa Aisha ta faɗa mata na tafi gun aiki. Ta fito tana karya ne Aisha take faɗa mata, anti ta ce idan kin fito na faɗa miki ta wuce wurin aiki baki tashi ba. Ta ce aiki? Aikin me kuma? Ta ce ni dai haka ta ce na faɗa miki idan kin fito. Ta ce ashe ku akwai tsiya a gidan nan. Wa take nufi zai dinga zama mata gadin gida ita tana zuwa gun aiki? Ai lalle namiji munafiki ne wallahi. Yanzu shi abin da suka kulla kenan da an ban sani ba, sai kawai na ji zance daga sama kawai wai an fita gun aiki. Ni ba zan ɗauki wannan tsiyan ba wallahi. Ya dawo na ji a ba ita kaɗai ta karatu ba da za a ce wai wani aiki za a fita. Za a dai fake ga sabara a halbi barewa kawai da sunan aiki, babu wanda za a ɗauko wa cuta a laƙaƙa mana, muna zaman zaman mu. Ita dai Aisha ta wuce ta bata tana faman faɗa don ba sa'ar ta bace ba, balle ta tsaya ba ta amsa akan maganar ta. Ta kasa haƙuri ta ɗauko waya ta kira Daɗi, inda take shiga ba ta nan take fita ba, ya ce cikin tsawa, "Wai kanki ɗaya kuwa Hindatu? Me ya kawo wannan magana haka da ke ba daɗin ji? Ni dai ke auren Rahama da yadda na kuma ta fara aiki, ban ga ba gaban kanta take yi ba." Ta ce ai dole ka yadda tunda an gama da kai, sai abin da ta ce da kai take. Ya ce ita Rahama ɗin? Ta ce yes, ita mana. Ya ce ashe ta kai mace kenan a wurina, tunda sai abin da ta sani nake yi a rayuwa na. Yana faɗa haka ya kashe wayar shi dan bai iya sauraron haukan da take mai lokacin ba. Na samu karɓuwa sosai a gun aikin, an ba mu ofis ɗin, kowa ya san inda zai zauna. An kai ni fannin mata don dama akan su ne karatu na, wato gynecology. Ranan wayanda muka saba da su cikin likitocin su ne suke ta murna da samun aikin da muka yi tare da su. Mata farko da na fara karɓar matsalar ta tana fama da bleeding na tsawon kwanaki. Ban sha wani wahala ba na gano case ɗinta bayan na tura ta a mata wasu awo da ya dace ai kafin na gane case ɗinta ɗin. Na bata gado, ita ce patient ɗina na farko, don haka ta samu kulawa sosai a wurina. Don na mata abin da ya dace ta samu har in ga yadda case ɗin zai tsaya, wanda ba komai ke damunta ba sai fibroid da ke damun akasarin mata yanzu. Idan jini bai tsaya ba dole mu yi mata aikin shi. Dan mata ta riga da ta manyanta, ta haura shekara 40 ko da haihuwa. Dole ne a cire mata mahaifarta don kada ya zama mata kansa nan gaba. A gaje Daɗi ya zo ya same ni yana zaune cikin mota. Na ƙaraso wurin shi da yake ya buɗe min, na shiga na zauna, yake cewa da ni, "A gaida Dr. Rahama da aiki." Ne dan murmushi na ce da shi ina zare rigar likita da ke ji sanye a jikina daga sama. "Kai Daɗi, abin kuma har da zolaya ce kuma yau?" Ya ce to na ga ba ku da hutu ne, da zarar kun saka wannan rigar da ke cirewa kamar imanin ku ya gushe kuke zama. Dariya ne kawai muka fara muka kama hanya. Sai da muka fita daga harabar asibitin na sauke ajiyar zuciya na ce da shi, "Daɗi." Ya amsa na'am. Na ce na gode, na gode, Ubangiji ya bar ƙauna ya ƙara rufe asiri. Ya ce da aka yi me kuma wannan irin addu'a da godiya haka? Na ce ba dan Allah da kai da anti ba da ba zan kai ga wannan matsayi da Allah ya kai ni ba. A yau na san Allah ya nufa da zan zama haka ɗin, amma kuma ku ne sanadin hakan a gare ni. Ya dan murmushi ya shiga round about ɗin da zai kai mu kwanan unguwar mai ce ki dai gode wa Allah ɗin da kika fara faɗa, don shi ne ya hukunta hakan a gare ki. Ban taɓa tsammanin matana za ta taɓa aiki ba a duniya, amma sai gashi ke karatun ki ya zama dole na barki ki fita taimaka al'umma da shi. Na dan murmushi na ce kamar ka san case ɗin farko da na fara karo da shi, abun akwai ban tausayi sosai ga matar wallahi. Ya ce ai ku likitoci kuna fama da case iri-iri, balle ma ku da ke fannin mata, ai abin naku sai nake gani kamar yanzu ma ya fi matsala sosai. Mun kusa ka gida ya ce Rama. Na amsa mishi ce ina son ki saurare ni da kyau ki ji me zan faɗa miki. Sai na mayar da hankali na sosai a gare shi ce ba Hindatu ba, duk wani wanda zai magana akan aikin da kika so mai, bana son ki biyo mashi har ku ɓata min rai. Yana faɗa haka na san akwai magana a ƙasa kenan, don haka ya zama wajibi a gare ni da na taka tsantsan da kowa, don dama na san dole sai an samu wannan matsala tun da cikin matan shi babu mai aiki kuma duk sun yi karatu gwargwadon hali. Ai ko da muka shigo gidan ta jiya rana na muna sannu da zuwa tana ɗaki, sai yar aikin ta kawai na gani a waje, don matar babu ruwanta da saka kanta ga harkar kowa, ba kamar Hanna da ta zama da ita bace ba a baya ba. Wannan ta girme wa Hanna sosai, ta san ciwon kanta. Ni na shiga ɗaki na ji fitina ya ɓarke a tsakanin su, inda nake jiyo muryoyinsu yana tashi. Ban fito ba amma ina jin komai tun da gida ɗaya ne. Tana faɗa wai ban fi kowa ba da zai bar ni ina fita wurin aiki ba. Sai gashi Aisha ta shigo ɗaki nan take labarta min maganganun da ta yi da bana nan. Na ce ƙyale ta, sai dai kare ya mutu da haushin kura, dan na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ranar sun yi faɗa sosai a tsakanin su, ina jin yadda yake surfa min zagi Take surfa min zagi daga ɗaki na, amma ban tanka musu ba tunda ba ni da ni take masifar ba. Saboda yara na fito falo don na duba su, dan tunda na dawo ina ɗaki na ina hutawa, sai dai na sallah na fito inda suke na duba su kawai. Muna zaune tare da su suna min hirar baba yadda ya kwashe a makaranta karan shi na farko. Mun yi dariya sosai, muna cikin dariya ne sai ga ta fito daga ɗakin ta. A asali take don har lokacin tana jin masifa a tare da ita. Wa za a gwada boko? Ni da na ga alhuda huda sarkin karatu ana gwada min iya karatu yin karatu. Mace bata fi ba balle a fifita ta a gare mu, sai an san wanda za a bari, sai a san wanda za a bari a gidan gadin gida. Ni dai ban kula ta ba, ta ci gaba da cewa in asiri ne ai gida mutum ya zo mu zuba kafa wando ɗaya da mutum mu gani a gidan nan. Kamar na ce da ita ai mun zuba ba yau ba tun da wani daɗi na ji a wurin ku tun shigowa na gidan kowa da irin nata tsirfan a kaina. Amma saboda maganar da muka yi da shi a mota na ja baki na na shiru ban tanka mata ba har ta gaji ta shige ɗaki. Kiss dai har ya kai gun iyaye ban san yaya aka yi ba, kwana biyu na ga sun shirya tsakaninsu, na ce miji da mata kenan tsakaninsu sai Allah. Na ci gaba da zuwa aiki na hankali kwance, sallah babba na gabatowa dan ya zo gab lokacin sai shirye-shiryen sallah ake ta ko'ina. Haka ne mu ma a gidanmu sai faman shirin sallah muke yi, ba babba ba yaro, kowa na zumuɗin zuwan wannan lokaci kamar yadda kowane musulmi ke fatan ganin shekara ta zagayo irin haka. Ranar ya da yake faɗa mana mun shirya ranar Laraba za mu tafi Kano sallah ga baki ɗayan mu gidan, sai na sa'a ina off ne a lokacin da tafiyar zai kama kenan. Don har mun tafi har mu tafi mu da ina da ɗan lokaci a wannan season ɗin na bikin sallah da za a yi ɗin. Nan kowa ya shiga shiri, ni dai a raina ban so ba don na san babu abin da za mu je yi sai fitina tsakaninmu a can ɗin. Amma da yake babu yadda zan yi, dole na haƙura na shirya ba tare da na nuna komai ba a fili. Ranar da za mu tafi lokacin da duk wani musulmi idan ka gan shi busy yake, ba kama hannun yaro ga kowa. Tafiyar da za mu yi ranar ya kama ni ce ke da girki, don haka ne mana abincin da za mu ci a mota don yara. Mun fito har lokacin da ta bata fito ba, sai na zauna gaban mota don ganin ni ce mai girki. Sai bayan wani lokaci ta fito tana shan kamshi. Gaban mota inda nake zaune ta zo ta tsaya a kaina, ni dai ban ce da ita komai ba. Sai shine bayan ya gama rufe ko ina na gidan ya ƙaraso gare mu. Ya ce a'a ya biki shiga ba ke, yake cewa da ita. Ta mai wani irin kallo ta ce a ina kake son na zauna? Ya ce babu wuri a motar ne hala. Ta ce a saman kanta kake son na hau na zauna ko me? Ko baka gani ko baka gani ne kai? Ya ce ya salam Hindatu, wai me yasa kike son rigima ne ke koyaushe? Ina kin san komai kuma kun san ke ce kika kawo wannan matsalar, mai girki ce za ta zauna a gaban idan irin tafiyan nan ya kama. Ta ce nan ai ba Kano ba ne ba, ko kuma ai a can ɗin ne magana ba Abuja ba, don haka sai ka san yadda za ka yi. Idan kallon da nake zaune na rungume Haidar a jikina ina shan nono muka haɗa ido na ga yanayin shi ya shiga ruɗani sosai. Tsaf na ɗaga yaron daga jikina na fito daga motar na buɗe gidan baya na shiga tare da rufe ƙofar da nake daga gefen shi. Ta sake ajiyar zuciya cikin fuskar jikinta ta kai ta zauna, ya zagaya zauna mazaunin direba don shi da kanshi zai ja motar da muke ciki inda Hamza ya zo zai kwashi yara da yan aikin. Sai da ya zauna ya juyo inda take zaune ya ce kuma ba ki zauna ke ma. Ta ce saboda me? Ya ce haka na ce ko biki ji ba ne ba, matar da za ta juya ni ba matar da za ta juya ni yadda ranta ke so wallahi kin ji na faɗa miki. Bata fita ba ta zaune ya juyo idanuwan shi sun canza kala ya ce ba da ke nake magana ba kina ɓata mana lokaci haka. Ta ja tsaki ta fice daga motar ranta a ɓace ta dawo inda nake zaune a baya ta zauna tare da jawo gambun motar ta rufe da ƙarfin tsiya ta rufe gwaram. Ya kada kai kawai tare da kutawa ya fara jan motar sannu a hankali muke fita garin. A lokacin babu wanda ya magana sai dai idan zai tsaya ya sai wani abin ya fita daga motar kuma komai daban-daban yake sayowa ko mu baya haɗa mana. Ba mu muka isa Kano ba sai 3 na rana, don haka ko mu a gajiye yake. Duk da haka ban wuce fat ɗina ba sai na fara zuwa muka gaisa da anti. Ina ganin ta gaba na ya mugun faɗuwa na ce anti lafiya kike kuwa? Ta bar ɗan murmushi ta ce Rahama ina ku na ga lafiya, yau na kai sati 2 ina fama da jiki sosai amma yanzu alhamdulillah na samu sauƙi ai. Na mata sanin tare tambayar mutanen gida ta ce suna lafiya. Ban jima ba na miƙe zuwa na sashen dan na ɗan huta. Na samu gaji a falo ta zo taron mu muka gaisa ne mata yaya gida ta ka abinci da taimuna don taron mu. Dan na bar su Aisha suna ci na shige ciki don na rage kayan jikina. Na yanka ne sallah na sauya kayan jikina zuwa dogon riga na fito falo dan na ɗan ci abincin da aka yi mana. Gashi ta sake dawowa nan muka zauna muka ta zabga hira da ita na ce gaskiya gaji ban ji daɗin ganin anti ba ga kwanaki da muka zo ba, ta yi kyau sosai amma yanzu duk ta rame wallahi. Ta ce bara hajiya ai yanzu wallahi ta ma ji sauƙi kenan, idan da ga satin da ya wuce ne ai abin babu kyau, ta ji jiki sosai wallahi. Na ce Allah ubangiji ya bata lafiya. Ta ce amin. Na zauna na ci abinci sai dai ba wani mai yawa ba sosai ba don raina babu daɗi tun fitinan mu na safe. A bakin gaji nake jin irin yawan fitinar da ke faruwa a nan ɗin inda take faɗa min komai. Na ce kai kishi dai bai yi ba wallahi, gashi kuma a jinin mu yake. Ban fito ba sai ba Isha idan mun ɗan tsaya ɗan gyare-gyare a shiyan namu dan wuri ba mutum da gagge ne sosai ba kamar yadda idan akwai mutum yake tsabba. Na samu anti zaune da yaranta sun kewaye ta, sai faman zuba mata hira suke. Nasir yana kwance a three seater, ya ɗan kafa shi ɗaya ya tokare bango da shi. Ina shigowa bayan mata san tare da mata mun same su lafiya, sai na juya wurin Junior da ya manne ma jikin nata. Ta ce, kai kuma big man, me ya haka ne? Baka ganin bata jin daɗi ka wani manne mata haka kamar zaka koma ciki da kai? Ta ɗan shafo kan yaron ta murmushi ta ce, kai haba Rama, yaro ya ga uwar shi ce kuma kada ya manne min. Ta ce yana nan yana aikin shi zuba ko? Sai dariya ta ce yana ba labarin fitinar uwarsu ne kawai. Wai wannan kai wannan ba ta bari a zauna lafiya. Ki dai ta haƙuri da kowa Rama, na gode ƙwarai wallahi, yaro sai haƙuri. Ko kai uwar shi balle na ganin baka ba kai ka haife shi ba. Murmushi na ɗan dokar da kaina na ce, an ta aiko babu wani matsala a ɓangaren su wallahi, don suna da daɗin zama, gashi sun mai da hankalin sosai ga karatu. Ta ce, kai Rama, ai in kan yaran nan ne baki taɓa bari a faɗa. Don Allah Rama, yadda kike riƙe min su amana, ko bayan raina ki riƙe min su haka, dan yaro sai haƙuri. Na ce ba anti, tare da abinki za ku raka har tsufa insha Allah, Allah dai baki lafiya. Ta ce, kai Rahama, kawai tsufa yanzu ganin tsufa ai sai dace. Ta ce da a ce ba a gunki suke ba, hankali na baya taɓa kwanciya da zaman su can da wata, amma kin ga yanzu ko da ban ji komai a wurin su ba, hankali na a kwance yake, don ko a nan suke ya tsaya haka, balle ni yaushe ma nake ta yaro ma can. Kin ga sha da wani salo ya zo mu wai shi a can momin su bata bari su kwanta sai sun yi wanka da daddare, sai sun yi kaza da kaza dan in yayi. Dariya ne kawai tace Ubangiji ya raya maki naki zuri'a su taso da tare da ƴan uwansu. Kunya na ji ban iya cewa amin ba a fili a gabanta ba. Sai kuma muka ɗauko hirar aiki na, take cewa da ni kwanaki da ta mai da kowa irin ta, ai ta bugo tana faɗa min wai ga abin da ya maki ya barki kina aiki mu muna gida, don haka sai mu haɗa masa kai. Tace idan ita ta manta, ai ni ba zan manta ba. Ina aiki na, amma saboda su dole na aje na bar ra'ayinsu. Sau nawa yana ba mu kuɗin jari tunda sun ce su sana'a za su yi, amma kuɗin ya ƙare har Dubai fara zuwa ban sanya aka yi ba kuma ta daina. Ita kanta ya sha bata kuɗi fiye da kowa mu idan sun yi tafiya, amma sai a rasa inda kuɗin ke shigowa haka. Yanzu dai na ji akan aikin ki wai su ma sai ya nema musu aiki, ya ce ya ba su right kowa ya nema, ke ma ba shi ya nema miki ba. Ne murmushi na ce anti, ni ba ni bakin ciki da aikin kowa wala, tunda ba jikina kuɗin zai fito ba balle. Ranar mun yi hira sosai har dare ya soma ne mata, sai da safe na koma wurina inda dama a gajiye nake, na samu har yaran sun kwanta muka rufe fat ɗin sai da safe. Da safe na fara raba ɗan tsaraba da na zo da shi, na aika Zulfa abin da na zo mata da shi. Ita da yarta ne mamaki da ta ce a damun da shi sun gode dan ba halinta ba ne. Ashe ta sha zigi ne sun haɗa kai kan zancen aiki akan lalle su ma sai ya nema musu aikin yi kamar yadda nake yi. Haushin haka ne yasa ta ce a damun da kayana. Ban damu ba na karɓi abina na ci gaba da aika wasu masu so suka karɓa da godiya da murna da fatan alkhairi. Kafin a fara kiciniyar aikin sallah na shirya da yamma zuwa gidan iyayen daɗi da sauran mutane, kada na zo ban samu zuwa da wuri ba na laifi gun hajiyan daɗi ɗin don tana son a bata girma sosai a rayuwarta. Na same su zaune a falo na gaida su, ta ja ɗan jikokinta a jiki tana musu wasa, ta ce da ni, Rahama, ga yaran kamar sun saba da ni mana, ba su da ƙiuya ko kaɗan. Muna gidan sai ga daɗi ya yi mamakin ganin me ce. Nan kuka zo ashe? Na ce eh. Muka gaida shi. Alhaji ya ce shi yasa nake son yar tawa akwai ta da hankali. Kaga ta kawo mana yaran mu gansu har suna batun ƙwace min mata na dan tun shigowar su suke manne da ita, sai shigowar ka ne suka juyo gunka. Murmushi Alhaji ya ce ya jikin ita Sa'ade din yayi sauƙi ko? Yace ta samu sauƙi, ina son idan an gama sallah na fita da ita waje dan sai nake ganin wannan ciwon nata ke son dawo mata. Subhanallah, Allah dai ya saba shi ba ne ba dan bani son wannan mugun cuta. Yace ka barta na Alhaji, dama zuwan da muka taɓa yi a Lagos ta sayo mata wani maganin gargajiya, shi ta yi amfani da shi tun lokacin ya lafa mata. Yanzu kuma ƴar Rahama bata yi karambanin zuwa bata wani magani ba kuma can tunda ta riga ta zarge ta, in ji Hajiyan Dadi ke faɗin haka. Alhaji ya ce haba, saboda mai ai tsakanin da Allah take mata taimako, ai bai gajiya ga bawa idan ya tashi. Ya ce ai a Lagos ne mun shiga kasuwa na ga mai magani yana talla ne mai magana ya bani, yanzu ma ban gane wurin ba don an daɗe. Allah dai ya bata lafiya, in ji Alhaji ya faɗi cikin damuwa da abu. Sai Hajiyan ta ce dama ina son ganin ku, gashi Allah ya kawo ku yau. Ta ce ba komai ba ne sai zancen sauran matanka akan aikin da 'yar uwarsu ke ka hana su, ƙorafi yayi yawa daga iyayensu. To Allah su maka sama masa aikin a bar wannan zancen haka nan inda hali. Ya ce Hajiya ni ba naƙi ba ne ba, ai tun farko idan baki manta ba sai da na ba su baki suka ce sana'a za su yi. Na ba kowa jari don su yi sannan don su yi sana'a, don dama ni ba aikin ne nake so ba a gare su ba. Hajiya, mace mai hankali da sani ya kamata, mace mai hankali da sani ya kamata ake bari ta fita aiki, ba wacce za ta fita babu kimtsi ba babu sanin ya kamata ba. Dan na san Kan aikin nan za mu iya samun matsala da wasu wata rana. Na ce na dai ce ka sama masa aikin kowa ya huta, don uwar ita Hindun har waya ta bugo min tana son ta yi min tijara a rana. Don haka ka ji abin da na faɗa maka. Ya ce ita ba ai ba ni na sama mata ba ai, don haka kowansu ya gwada sa'an shi ya nema wa kanshi. To ni yanzu ban ma san ta inda zan fara neman wani aiki ba can. To a nan za mu.